Tabbata gare ka, ba zai yiwu in faɗi abin da na san ƙarya ba ne ba. Amma wai mutum yana shirka, wai ƙoƙari yake wai jawo ayar Qur'ani za ta taimake shi akan shirka. Ƙarya kake, baka fahimci inda aka dosa ba ne ba. Yana shirka, wai yana da wani hadisi ma wai ingantacce ne wai akan shirka fa. Ka gane fa maganar da ake yi, saƙon da duk annabawa suka zo don su isar, barnar da suka zo don su kawar, wai yau ka rinka cewa wai a cikin maganganun annabi ma akwai magana. Annabawan kake tuhuma? In dai shirka ce, ƙarya ne, ba wani annabi da ya zo don ya tabbatar da shirka. Duk annabawa sun zo ne don su kori shirka, su tabbatar da kishiyarta, shine tauhidi. Ba wani hadisi wallahi summa tallahi da yake tabbatar da shirka, babu shi, ƙarya ne. Ballantana kuma ayar Qur'ani. Yanzu dan Allah a ce da kai ka kai babanka kotu, amma ba wai wani ɗaure shi za a yi ba, kawai ya je ne ya mai da magana a statement ya taho. Girmamawa ce? Annabawa wankakku ne a wajen Allah, amma sai sun mai da bayani saboda cikar adalcin Allah. Kai ka ce sun yi, su kuma Allah zai tambaye su kun yin, tare da ya fi su sanin ba su yi ba, amma dan adalci. To kaga mutane da yawa ƙoƙari suke su jefa annabawa cikin tsaka mai wuya na a lahira sai an tsayar da su an tambaye su. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalina falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. To daka Annabi Isa zai wanke kansa tare da Allah ya fi shi sanin shi waye. Amma me ya ja masa? Shirkar da mutanensa suka yi masa, su suka ja shi. Kuma shirkan nan fa su sun yi ta ne a matsayin wai su masoyansa ne, ƙaunarsa suke. Don yanzu in ka ce kar a ce Annabi Isa ɗan Allah ne, mai Kiristoci suke cewa? Ka zage shi, ba ka san sa. Abin da wasu jahilan musulmi a yau suke yi, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yi da haƙƙin abin da Allah yake yi, ba abokin tarayyar Allah ba ne, ba kishiyar Allah ba ne, sai su ce an yi me? An raina shi, an zage shi, ba a san sa. Wannan ita ce amsar Kiristoci. An raina Jesus, ba a san sa, an wulaƙanta shi, ƙinsa ake. Kuma yanzu da zaka ce da su su ba kafirai ne irin yadda Kiristoci suke kafirai, sai kuma a yi me? Sai duniya ta tashi. To kaga tsana ce kenan ta sa kuka ce wa Kiristoci kafirai, ba wai hujja ba. In hujja ce, ga abin dalla dalla haka yake, filla filla. To da ka ya ƴan uwa mu gane, jahilci ke sa ka yi abin da bai dace ba da sunan soyayya. Jahilci ke sa ka zagi masoyinka ma baka sani ba. Jahilci ke sa ka jefa kanka cikin bala'i, kai kana ganin wai soyayya kake yi. Da ka ya ƴan uwa mu gane, irin wannan abin da aka yi wa Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a yi masa a cikin al'ummarsa. Shi yasa cikin hadisai masu tarin yawa ya ta jan kunne, kar ku yi min irin yadda Kiristoci suka yi wa Isa, kar ku yi min irin yadda Kiristoci suka yi wa Isa. A hadisin Muslim ya ce, la tadruni kama atratin nasara ibna Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona, ku ɗauki sifar Allah ku bani, ko kuna ganin yabo ne, irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa ɗan Maryama. Sai ce, inna ma ana abdun, ku sani ni bawan Allah ne. Duk inda za ku gwada ni, ku sani ni bawa ne, shi kuma Allah shine mai bawa. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni ku ce min bawan Allah, manzan Allah, wannan ya ishe ni. Amma yau wani in ka ce wa Annabi Abdullahi, shi gani yake kaci mutuncin Annabi, in dai baka ce Annabi yana yi irin abin da Allah ke yi ba. Tare da tarin ayoyi da tarin hadisai da manzan Allah yake yaƙar irin wannan abu. A gaban manzan Allah wata saboda ƙauna cikin bege ta ce Annabi ya san gaibu, bai mata shiru ba, ya tashi ya tsawatar mata. Ta ce, wa fina rasulullahi ya alamu ma fil gadi, ga manzan Allah a cikinmu wanda ya san abin da zai faru gobe. Take ya tashi, biki ba ake yi, ana farin ciki, amma manzan Allah ya dakatar da bikin, ya ce da ihaza, kar ki sake faɗar wannan magana. Wa quli billazi kunti taqulina, sauran baitukan waƙar ki ci gaba da faɗa, ba ki wuce gona da iri a cikin su ba. La ya'lamu ma fil gadi illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe in ba Allah ba.